Na'am, Sheikh Malam.
Gaya min saƙon da wannan ta'arifin mai tsawo yake isarwa game da kalwa. Yi min samari ɗinsa, taƙaice min shi a cikin kalmomi.
Na'am, to abin da yake nufi, Sheikh Malam, a wajen mu sufaye, idan aka ce kalwa, mutum ya samu waje ya kaɗaita domin neman kusanci ga Ubangiji ta hanyar nisanta kansa da jama'a da su abubuwan duniya, fahimta? Ya keɓe kansa da kuma neman Ubangiji ya gafarta masa zunubansa. Wani yana shiga halwa ne domin kawai don Ubangiji ya gafarta masa zunubansa kuma ya nemi yardarsa. Wani yana shiga halwa ne saboda haka.
Ba manufar shigar ba, ita kalwar kawai nake so in sani, ba manufar ba. Ba manufar shigar ba, ita kalwar kawai shine keɓance kai don neman yardar Ubangiji ko keɓance kai ta hanyar yin wasu ayyuka wanda su sufaye sun san ayyukan.
Na'am.
Ko dai zikirarruka ne ko wasu wurdiddika, kamar yadda Shehu Harazimi nan ya ce akwai sharuɗanta da ƙa'idojinta da zikirorin da ake yi.
Sheikh Lawan, a nan wajen, Sheikh, a nan wajen abin da ake nufi za ka kaɗaita ne domin ka ambaci Ubangiji.
Yawwa.
Kuma ambacin Ubangiji ya ta'allaka istighfari, hailala, salati ga manzon Allah, duk waɗannan zikiri ne.
Wannan shine kalwa ko? A yi a ɓoye, a keɓance.
Eh, baka sani, mutane ba su san ma kai ba.
Yawwa, to yanzu ina son zan kasan Larabawa suna cewa wai wabi diddiha ta tabayyanul ashiya'u ko?
Na'am.
Me kenan wabi diddiha ta tabayyanul ashiya'u?
Da kishiyar abu ne ake gane manufar wani abu.
To yanzu ga jalwatu.
Wani abu.
Jalwatu ita ce kishiyar khalwatu.
Na'am, ina jin ka, Sheikh Malam.
To yanzu ta khalwatu.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am, Sheikh Malam.
Kana ji na? Kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya salam. Kana ji na? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dawa kana jin?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Kana jin? Malam, ina ga mun je na gaba ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, bari ni bari ni in karanta masa, Malam Muhammad, a madadinsa, kila masu sauraro suna ji.
Ina jin ka. Na'am.
Ita kalmar khalwa, kamar yadda ya faɗa haka take, shine keɓance kai a wajen sufaye ta hanyar yin waɗansu wurdiddika don cimma wata manufa. Ya danganta da manufar da mutum ya shiga don ita. A nan dai Shehu Harazimi ya ce ba zai yi mutum ya samu ilimi na shari'a da haƙiƙa ba sai ya shiga khalwa, wanda a karatu mun riga mun yi gyara akan wannan, ba haka ba ne ba. To don a daɗa fahimtar me kalmar khalwa take nufi, akwai kishiyarta. Kishiyarta ita ce jalwa. Ita khalwa bil kha, ita kuma jalwa bil jim, jalwa. To Larabawa suna cewa idan kana so ka fahimci abu, to ka ambaci kishiyarsa, kishiyarsa zai daɗa fito maka da shi fili. Kamar yanzu idan kana so ka gane sama, sai ka ce ƙasa, to ƙasa za ta nuna maka sama shine kishiyarta. In kana so ka gane tsami, sai ka ce zaƙi.
In kana so ka gane zafi sai ka ce sanyi, in kana so ka gane hagu sai ka ce dama. To dama ita za ta nuna maka kishiyarta ita ce hagu. To kalmar jalwa kishiyar halwa, bari mu ji ita kuma me take nufi a wajen sufaye don mu daɗa fahimtar kishiyarta. Abin da na so in karanta masa kenan ya fassara mana don mutane su daɗa fahimtar kalmar halwa daga bakin sufaye. Dan Shehu Harazimi a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce halwa tana da sharuɗa da ƙa'idoji. Abin da yasa ya kasa faɗa ko ya ƙi faɗa saboda kar a yi masa inkari. Kamar yadda ya ce wa kuntu uridu an azkura lakal khalwata wa shurutaha wa ma yatajalla laka fiha ala tartibi shay'an fa shay'an, lakin mana'ani min dhalika alwaqti man la ghawsa lahu fi asrar shari'ati mimman da'abuhum aljidalu hatta ankaru lima jahilu. Yace ina so in gaya maka sharuɗan kalwa da yadda ake yin ta daki daki da abin da zai bayyana maka a cikinta in kana yi. To amma abin da ya hana ni tsoron masu inkari. To bari mu ji kuma anan sai ce jalwa, abin da ake nufi da jalwa kishiyar khalwa, sai ce khurujul abdi, shine bawa ya fita minal khalwati daga khalwa, ya fito daga khalwa bayan yayi ta, bin nu'util ilahiyya da sifofin Allah. Kalmar nu'ut jam'i ne na na'at, na'at shine sifa. Ma'ana idan mutum ya gama khalwa, irin khalwa ta sufaye ta 'yan Tijjaniya wacce ake kiranta da suna tarbiyatul azkari, to zai fito ya zama Allah. Sai ce wa a'dha'uhu iz, sai ce domin a lokacin ainul abdi, shi asalin bawan, wa a'dha'uhu da gaban jikinsa, mamhuwa an shafe su, anil ananiya gaburan nini. Yanzu ba za ka ce hannuna ba, sai dai yanzu wannan hannun na Allah ne. Ba za ka ce idanka ba, yanzu wannan idan naka ya zama na Allah, ba za ka ce nawa ba, ka tashi daga ananiya. Sai ce wal a'dha'u, gaban bawa a lokacin sun zamo mudafatun ilal haƙi, ababen jingina wa Allah, bila abdin, ba tare da bawa ba a tsakani. Sai ce ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ne da ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifan, Allah ne ya jifa. To su a fassarar su a nan, hannun annabi da ya jefa ƙasa a idan kafirai yanzu ba hannun annabi ba ne, hannun Allah ne. Ma'ana yanzu annabi ya zama Allah. To kaga wannan shine kafircin da babu shi a musulunci. Wannan shine abin da sufaye suke cewa in aka yi wuridin halwa, aka yi tarbiyatul azkari, abin da za a kai gare shi kenan. To abin tambaya, shi annabi da ya yi jifa a ranar yakin Badar da Allah yake bada labari wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, annabin halwa yayi, tarbiyatul azkarin yayi, shi ma ya zama haka? To kaga wannan canjawa Allah da ma'aiki manufofinsa ne, yuharrifuna kalima an mawadi'ihi. Ba haka Allah yake nufi ba. Annabi yayi jifa domin Allah ya tabbatar masa da jifa, wa ma ramaita iz ramaita, ba kai jifa ba ko ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifa, ma'ana jifan naka ne kai kai, amma walakin Allah rama, sai dai Allah ne ya isar da jifa. Anan Allah ya tabbatarwa da annabi jifa, ya tabbatarwa da kansa jifa, kowanne na jifa irin nasa. Annabi bawa ne daga cikin bayin Allah, ya yi jifa irin na bayi. Shi kuma Allah shine mahalicci, ya yi jifa irin na mahalicci. Shi bawa jifansa shine ya ɗau abin jifa ya jefa, shi kuma mahalicci jifansa shine ya sadar da wannan abin da aka jefa zuwa inda aka jefa, ya zama bai kuskure ba. Wannan shine fassara ta gaskiya da tun daga kan sahabbai hatta bi ai hatta bi tabi'ina suke fassara wannan ayar da shi, amma ba abin da aka fassara a nan ba na amai da bawa ya zama Allah. To haka nan suka ce innal ladzina yubayi'unaka, wanda suka yi maka mubaya'a, ana nufin sahabbai a bai'atu Ridwan, inna ma yubayi'una Allah, Allah suka yi wa mubaya'a, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah bisa hannayensu. Kaga nan ma an tabbatarwa da sahabbai mubaya'a, an tabbatar musu da hannu, kuma an tabbatarwa da Allah hannu, kowa irin nasa. Shi hannu irin na ɗan adam an san shi, hannu irin na Allah ba wanda ya san shi, amma dai mun san yana da hannu kamar yadda ya ce yana da hannu. Wannan ita ce fasara ta daidai. Ba ana nufin bawa ya zama Allah ba, ba hannun bawa ya zama hannun Allah ba. Wannan fasarar babu ita a musulunci. Sufaye 'yan hakika su suka shigo da ita don su bai da mutane su zama alloli, su yaɗa wannan da'awar ta kowa ma Allah ne.
Wanda wannan kuma shirka ce, kafirci ce. A sanadiyyar ta shi kansa Ibn Arabi aka yanka shi, a sanadiyyar ta shi kansa Hallajun aka yanka shi. Malaman zamanin su suka yi ijma'i, suka yi fatawa akan sun kafirta, kuma hukuncin su shine kisa. Aka ba su damar su dawo su tuba su komo musulunci, suka ki, aka kashe su akan haka. Wannan shine abin da ake nufi ana, shine abin da 'yan haƙiƙa suke faɗa, su ɗan anti suke faɗa, wasu sufayen suke zuwa su ce babu shi a ɗariƙar Tijjaniya, ko dai dan ba su sani ba ko kuma suna son su ɓoye gaskiya. Domin kamar yadda muka faɗa, akwai da yawa daga cikin sufaye ba su san ma ɗariƙa ba, su sun ɗauka kawai hailala da istighfari shine ɗariƙa, wanda kuma ba haka bane. Wannan shine abin da ake tallan ɗariƙa da shi, amma in an shigo to ba wannan abin ne a cikin shari'a ɗariƙa ba. Wannan abubuwan su ake tarawa a cikin ɗariƙa, amma idan ana so a tallata maka ita, ba za a ce maka za a mai da kai Allah ba, sai a ce maka istighfari ne da zikiri da hailala da salatin Annabi. Amma idan ka shigo tafiya ta tafiya, to nan inda za a kai ka kenan. Allah ya sa mu gane.
Amin. Mun je caller na gaba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa sunanka, daga na ke kiran?